أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin alƙalami, wato almakashin yankan ƙarfe, wanda za ga mafi yawa masu irin aiki na watan kamar ƙila za a ga suna da wani almakashi wanda suna yanka ƙarfe da shi. Ga abin da Sheikh Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 333, babu ni babu da yake magana akan harfin ni, yake cewa lalle shi almakashin yankan ƙarfe wani ɗa ne za a haifa namiji wanda lalle haƙiƙa za a yi shi mai yiwuwa da kaciyarsa. Wasu ka ce a wasu suka ce lalle mai yiwuwa almakashin yankan ƙarfe wani mutum ne wanda yake mai yawan yanke dukiyoyin mutane ya ɓadda shi kaɗai. Wasu suka ce ɓacin rai ne, wasu suka ce a wani abu ne zai faru na ɓacin rai dalilin wasu dabbobi, ma'ana wasu suka ce a harshe ne, saboda shi harshe shi kaɗai zai yi magana sai ga ana ta faɗa ana yanke mutane saboda munin magana. Wasu suka ce a'a, wani sarki ne wanda yake abin sallaɗawa akan mutane wanda zai cutar da su sosai. Kai mafarki da yake da alaƙa da almakashi ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin, ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da jinsi da sauransu. Ta haka zai zama alkhairi ko sharri a gare shi, wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.